Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu saurare, kamar yadda muka saba kawo muku shiri kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji cewa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wa mutanen Najeriya da su sha kuruminsu don akwai abin da yake so ya ƙarasa a ƙasar ta Najeriya, don a duk wata mutanen Najeriya kimanin naira biliyan 1 za su samu 8,000 a duk wata mai zuwa. Idan wannan shine farkon shigowarka ko shigowarki wannan tasha tamu na farko, daure ka danna mana subscribing, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin hakan shine zai baku damar isa ga sababbin bidiyoyinmu akai-akai da zarar mun ɗora a duk inda kuke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Za ku ji cewa zababben shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya bayyana wa mutanen Najeriya da su sha kurminsu, akwai abin da yake son ƙarasawa nan ba da jimawa ba a ƙasar ta Najeriya. Zai zamto cewa duk ɗan ƙasar Najeriya zai dinga samun 8,000 a duk wata mai zuwa. Mutane sun ji daɗin wannan furici dangane da shugaban ƙasar Najeriya da ya musu wannan furici mai kyau, inda mutane sun ji daɗi da shi wa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu albarka da hangen cewa in Allah ya yarda Tinubu zai kawo ci gaba a ƙasar ta Najeriya. Amma duk da haka dai a gefe guda mutane suna ƙullewar kai, suna cewa wannan abu da ɗaurin kai, ta yaya za a ce a duk wata mutane biliyan 1 za su samu 8,000 a duk wata? To mutanen zaɓar su za a yi ko kuma ba haka ba? Amma ku ci gaba da kasancewa dai da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka domin jin wannan sahihin labari. Mutane nawa ne za su samu wannan abu ko kuma fom ake cikewa sannan a samu wannan abu? Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka domin kawo muku sahihan labarai a duk inda suke a faɗin Najeriya da duniya ma baki ɗaya. Mun gode.